Yau muna Litinin 12 ga watan Ramadan, 13, 13, 13 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam tana da shekara 1447, wanda shine ya daidai da 2 ko ga watan March na miladiya shekara 2026.
13.
To, a ci gaba da darasin da muke gabatarwa daga tafsirin Alkur'ani mai girma daga cikin wannan sura mai albarka, Suratul Nahli. Kamar yadda muka sani, Suratul Nahli tana daga cikin surori waɗanda suke da hukunce-hukunce da yawa, wanda kuma insha Allah a cikin darussan mu za a ci cin karo da su a kashi-kashi. A jiya mun fara da ita, kuma mun fara fasara ayar farko da ta biyu a ciki. Ata amrullahi fala tasta'jiluhu subhanahu wa ta'ala amma yushrikun yunazzilu al-mala'ikata bir-ruhi min amrihi ala man yasha'u min ibadihi an anziru annahu la ilaha illa ana fattaqun khalaqa as-samawati wal arda bil haqq ta'ala amma yushrikun. Ana ayoyi uku duka mun yi magana akan su, sai kuma muka ci gaba da khalaqal insana min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. A cikin fasarar wannan aya lokaci ne, khalaqal insana, mun halicci mutum. Allah subhanahu wataala ya ce khalaqal insana, Allah shine ya halicci mutum. Fa'ilin khalaqa ɗin nan to duk an ɗauke shi ne daga maganar zancen ata amrullahi fala tasta'jiluhu subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Kuma shine dai yunazzilul mala'ikata bi ruhi min amrihi din dai shine dai an anziru ala man yasha'u min ibadihi, nan ma da mirin kansa yake komawa, an anziru annahu la ilaha illa ana fattaqun. To kuma shine Allah ya halicci sammai da ƙasa baki ɗaya bil haqq. Ta'ala, ya girmama, ya ɗaukaka, ya fifita, amma yushrikuna, daga barin shirkarsa da suke yi. Wato duk wani abu da za a tara bautar Allah da shi, to wannan Allah ya fi ƙarfin a ce za a danganta wannan abun da shi, sai dai kawai dan kafirci da kuma kin Allah ya sa a faɗi haka, amma ba dan wannan abun ya cancanci shi a bauta masa ba. Shi ne sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce muna khalaqal insana, Allah shi ya halicci mutum min nutfatin, daga maniyi, fa idza huwa khasimun mubin, kawai sai gashi mutum ya zama khasimun, mai yawan husuma ne, mubin, kuma mai bayyanawa ga wannan husumar tasa, wato bai ɓoye ba, abin da yake yin a fili yake yi. Jiya a maganganunmu na jiya mun yi maganganu akan abin da Allah subhanahu ta'ala ya faɗi gurare da yawa daga cikin ayoyin Alkur'ani inda ya magana akan halittar mutum daga shi maniyi din. Daga cikinsu akwai su thumma khalaqna nutfata alaqatan fa khalaqna alaqata mudghatan fa khalaqna mudghata idaman fa kasawna al-idama lahma, har zuwa inda Allah subhanahu ta'ala ya yi magana ya ce allazi ahsana kulla shay'in khalaqa wa bada'a khalqa al-insani min tin thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin thumma sawwahu wa nafakha fihi min ruhihi. Allah subhanahu ta'ala ya yi magana akan wannan a ciki, akan shi ma yadda Allah ya halicci ɗan adam daga halittar taɓo. Mun yi magana wa laqad khalaqnal insana min salsalin min hama'in masnun. To amma Allah ya faɗi wani waje kamar inda yake faɗa cikin Suratul Insan: hal ata 'alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi waja'alnahu sami'an basira inna hadaynahu as-sabila imma shakiran wa imma kafura. Allah ya yi magana akan mun yi haka ne don mu jarabe shi, muka sanya shi ya zama mai ji mai gani, kuma muka shiryar da shi a cikin hanya wacce zai gani ya gane gaskiya. Saboda haka muka ba shi zaɓi, ko ya zama shakiran, mai godiya ga ni'imar mu, wa imma kafura, ko ya zama mai kafircewa, mai butulcewa daga barin ni'imar mu. Wato dai mun bayyana masa fili a zahiri. Allah ya gaya mana wannan min nutfatin amshajin nabtalihi. Sannan Allah ya faɗa ya ce a wani yaran insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqahu qala man yuhyi al-izama wa hiya ramim. A jiya muna fasa akan ya aka yi ya zama khasimun mubin, menene abin da yayi. Akwai kissan nan ta Ubay ibn Khalaf, wanda muka ce shine guda ɗayan da manzon Allah ya kashe da hannunsa. To lokacin da yake raye a zaman Makka, ya ɗauko kashi irin kashi fari tas ɗin nan, sai ya ɗauko a wannan ɗinsa, sai ya ɗauko shi ya taho da shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Shi kenan ya zo ce ya Rasulullah, ko da tunda ba manzo Allah zai ce ba, ya Muhammad kawai ya faɗa. Ya ce kai yanzu kana nufin wannan kashi za a tado shi ya dawo kuma ya zama yana da rai? Ta yaya wannan abun za yi? Ya ce abin ba zai yi ba. Dama sun faɗa sun ce ai kalu tilka idan karratun khasira. Ai wannan komowar ko ai ba bace ba take da sauƙi. Ya za a yi ma haka ya yi? To yanzu wannan kashin da ya duddige ko ya kwaiwa ya zama fari tas, sai a ce zai dawo baki ɗaya. To wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya gaya masa ya ce to shine an ce dalilin saukar aya kenan da take cewa a wala yaral insanu anna khalaqnahu min nutfatin, shi yanzu mutum baya gani ne cewa mu muka halicce shi min nutfatin, daga mani, fa idza huwa khasimun mubin, sai gashi yanzu ya zama mai yawan husuma, mubin, mai bayyana wannan husumar tasa. Wa daraba lana mathalan, har yake buga mana misali, wa nasiya khalqahu, ya manta da halittarsa. Qala, har yake cewa man yuhyil izama, waye zai raye wannan kasusuwa, wa hiya ramim, bayan gashi ta zama ta rididdige. Shi ne sai Allah ya ce to ga amsa, qul yuhyiha allazi ansha'aha awwala marra wa huwa bi kulli khalqin alim. Ka gaya musu cewa wanda zai ya rayata ta, wanda zai rayata ta, to allazi ansha'aha, wanda ya kirkire ta, awwala marra, tun a karan farko, wa huwa bi kulli khalqin alim, kuma shi ga kowace irin halitta masani ne, ya san yadda zai yi ta. Wanda ya yi abun ba tare da an yi ya kwaikwaya ba, ko yanzu sai kuma abun da ya yi ne ya maido shi, kuma shi ne zai zama gagararren abu. Aha, wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi. Haka ya ce, ai wannan ma ya ba sauƙi gare shi ya maimaita abun, tunda abun da kai ne sai a ce maimaita. To wa huwa ahwanu alayhi, ya ba sauƙi a gare shi. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ce awala yazkuru al-insanu anna khalaqnahu min qablu wa lam yaku shay'a. Shi mutum baya gani ne, baya tunani cewa mun halicce shi ba tare da komai ba, ba da ba komai ba ne shi. Wa lam yaku shay'an, ko ba komai ko da ba wani abu, babu shi baki ɗaya, amma kuma muka zo muka halicce shi. To kuma yanzu ya za a iya gardama da mu, yana musu da mu akan cewa yaya za a yi Allah ya rayata wannan abun bayan ya kashe shi, bayan sanda aka yi shi baya wajen, bai sanya aka yi ba. To abinda baka sanya aka yi ba kuma ka kama tunani kana gardama akan cewa ba zai yiwu a maido shi ba. Shi ne Allah subhanahu wataala yake gaya mana nan, yana cewa a wannan Allah ya halicci mutum daga nutfa, amma sai ga mutum ya zama khasimun mubin, yana mai tsananin husuma, mai bayyana wannan kuma husumar tasa, wato yana jayayya, yana gardama da mu, har yana ganin cewa ba zai yiwu ba Allah ya tada waɗansu abubuwa bayan sun mutu, ko kuma ya ƙara rayata waɗansu abubuwan bayan da kuma an riga an kashe su. Na.
والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون.
والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون. والأنعام خلقها لكم, suka ce ita ma al'an'ama, dabbobi na ni'ima, khalaqaha lakum, ya halicce ta gare ku, fiha, cikinta akwai dif'un, abinda zai zamanto kamar sutura ko jin ɗumi daga cikinta, lakum fiha dif'un wa manafi' da kuma abubuwan amfani, wa minha ta'kulun, kuma ciki akwai abin da kuke ci. Wannan ayoyi da ita da wacce za ta zo gaba suna daga cikin ayoyi masu yawan maganganu da yawa. Allah subhanahu wataala ya ce wal an'ama khalaqaha, ana karanta shi a haka, akwai masu cewa wal an'ama khalaqaha lakum, Allah shine ya halicce ta gare ku. A cikin al'an'ama din akwai dif'un, dif'u ma yustadfa'u bihi, abinda za a kare kai da shi ko a tare wani abu da shi. Kenan daga cikin wannan dabbobi da Allah ya halitta, al'an'am, cikinsu akwai abin da daga jikinsu za a iya samun abin da zai zama kariya gare ku. Wa manafi, akwai abin da zai zama amfani gare ku. Wa min ta'kulun, akwai a cikinsu waɗanda kuke ci, ko kuma kuna ci daga cikinsu. Domin an ce akwai daga cikinsu wanda kuke ci, kenan yana nuna akwai waɗanda ba a ci. Amma ya ce kuma kuna ci daga cikin jikinsu, wato kenan Kuna cin baki ɗaya, halaliya ne a gare ku. Al'an'am, malamai sun yi magana akan menene al'an'am ɗin. Shi a al-Qurtubi a cikin Aljami li Ahkamil Qur'an nasa, shi ya takaitu akan cewa al'an'am ɗin nan a nan ya ce raƙuma ake nufi, yayin da wasu malamai suka tafi suka ce a'a, ai kamata yayi a game baki ɗaya, kamar yadda Suratul An'ami ta zo ta yi magana a kansu. Da ta tashi sai ta ce wa min al'an'ami hamulatan wa farsha kulu mimma razaqakumullah wa la tattabi'u khutuwati shaytan innahu lakum aduwwun mubin thamaniyata azwajin min ad-da'n ithnayn wa min al-ma'd ithnayn قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين نبئوني بعلم إن كنتم صادقين ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا. Kaga a nan wajen Allah subhanahu wataala ya faɗi duka baki ɗayan abubuwan, ya ce thamaniyata wa min al'an'ami, akwai daga cikin dabbobi na ni'ima akwai hamulatan mai ɗaukan kaya, wa farsha, akwai kuma wacce take da kama da shimfiɗa saboda ta yi kusa da ƙasa, ita ba ta ɗaukan kaya. Kulu mimma razaqakumullah, sai ce duk ku ci daga abin da Allah ya arzuta muku. Wala tattabi'u khutuwati shaytan, kar ku bibi tafarke tafarken shaytan, innahu lakum aduwwun mubin. Sai ce to ga su kamar haka, thamaniyata azwajin, ga su guda takwas, min al-dha'ni ithnayn wa min al-ma'z ithnayn, daga tumaki akwai guda biyu mace da namiji, daga awaki akwai guda biyu mace da namiji, kaga an samu huɗu. To sai aka ce to waɗanda kuke cewa abu kaza haramiya ne, wannan abu kaza halaliya ne, kul, ka ce musu azzakaraini harrama amil unsayayn, shin ciki mazan ya haramta ko mata? Nabbi'uni bi ilmin, ku bani labari da ilimi in kuntum sadiqin. Ya sake cewa wa min al-ibli ithnaini wa min al-baqari ithnaini, akwai guda biyu mace da namiji daga raƙuma, wa min al-baqari, akwai guda biyu daga shanu mace da namiji su ma. Allah ya sake cewa qul azzakaraini harrama am al-unthayaini amma ishtamalat alayhi arhamul unthayaini am kuntum shuhada'a idh wasaqakum Allahu bihadha. Kenan a nan sai a ce ga abubuwa guda takwas, huɗu daga ƙananan dabbobi, huɗu daga manyan dabbobi. Ƙananan dabbobi tumaki da awaki mace da namiji, rago da tinkiya, awaki kuma a ce da akuya da bunsuru, ko a ce da ɗan akuya, sai kuma wannan taguwa da kuma raƙumi, sai kuma can wajen a cikin bakar a ce sa da saniya. To waɗannan su ne takwas, aka ce waɗannan su ne al'an'am. Shi yasa aka ce ma zakka a cikinsu ake fitarwa. Saboda haka wannan al'an'ama ɗin da Allah ya faɗa a nan, sai aka ce to fasarar su tana can wajen, su ne ga su aka jera akan wannan. Saboda haka sai suka ce kenan ayoyin da za su zo gaba to a sani ba cikin jinsin waɗannan ba ne. In an ce al'an'am, to abin da kawai zai zo a wajen mutum shine tumaki da awaki da raƙuma da shanu, amma mace da namijin kowanne daga cikin su, dan kar wani ya ce a macen kawai za aka halatta banda namijin. Shi yasa shi ma ya ce qul a dhakaraini harrama am al unthayayn amma ishtamalat alayhi arhamul unthayayn. To kaga dai kenan amma mashtamalat alayhi arhamul unthayayn, ai kaga shi din kansa yana nufin dai abin da aka haifa a ciki, ko macen ko namiji. Wato abin da wannan yake nufi, ko kuwa abin da duka ya shiga cikin cikin mace shine ba za a ci ba kenan, da mace da namiji duk ba za a ci ba, shine an mashtamalat alayhi arhamul unthayayn. To shine sai a nan al'an'am kaga Allah ya faɗe su, ya ce ga su, wal an'ama khalaqaha, ya halicce ta, lakum fiha, cikin ta, cikin waɗannan dabbobin akwai gare ku me dif'un, abin da za ku tare kanku da shi. Allah ya faɗi haka ya ce wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakanan wa ja'ala lakum min juludil an'ami buyutan tastakhifunaha Yawma za'anikum wa yawma iqamatikum wa min aswafiha wa awbariha wa ash'ariha athafan wa mata'an ila hin. Anan Allah ya faɗi wannan maganar na dif'un din. Wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakanan, ya sanya daga gidajenku akwai wajen zama. Wa ja'ala lakum min juludil an'ami buyutan, ya sanya muku kuna da ɗakuna ko gidaje daga fatu na an'ami, waɗannan dabbobin. Tastakhifuna, wanda kuke ganin sauƙin ɗaukanta, yawma za'anikum, ranar da za ku yi tafiya, wa yawma iqamatikum, da kuma ranar da za ku tsaya a gida. Wa min aswafiha, daga cikin suf ɗinta, gashi irin na manyan dabbobi, wa aubariha, da wabar ɗinta kamar su kirgi, wa ash'ariha, da kuma gashi irin na ƙananan dabbobi, afasan wa mata'an ilahi, akwai kayan da za ku yi wanda har zai iya zama muku ma kayan kadara ko abin da za ku tara a gida, akwai kuma jin daɗi gare ku zuwa wani lokaci. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala sai cewa wallahu ja'ala lakum mimma khalaqa zilalan wa ja'ala lakum min al-jibali aknanan wa ja'ala lakum sarabila taqikum al-harra wa sarabila taqikum ba'sakum kadhalika yutimmu ni'matahu alaykum la'allakum tuslimun. Kaga duk wannan abun Allah ya gaya mana cewa ga ainihin abun da yayi, mimma khalaqa zilalan, inuwa daga abun da ya halitta. Haka wa ja'ala lakum min al-jibali aknanan, ya sanya muku akwai gidaje da za ku riƙa samu daga duwar wasi. Wa ja'ala lakum sarabila, ya sanya muku kuna da riguna, domin an ce sirbal bil ba'i riga ake nufi, amma in an ce sirwal bil wawi to wando ake nufi. Wa ja'ala lakum sarabila, ya sanya muku riguna, taqikumul harra, wanda za ta kare ku daga jin zafi, rigar da za ta kare ku daga jin zafi. To nan wajen sai aka ce a nan shine ana ɗaukan a ɗan uwan abu daga ambatan ɗan uwansa. Takdiri sai a ce wa ja'ala lakum sarabila taqikumul harra wal barda, saboda dole in dai aka ce tana muku maganin zafi, to balle kuma maganin sanyi, tunda ai shi ne da ba za a ce an yi maganin sanyi, yawwa, amma riga ce aka sa, kaga kenan sanyin take karewa. Wa sarabila taqikum ba'sakum, da kuma su rigunan da za su yi muku maganin yaƙi, wato za su kare ku daga wajen yaƙin ku, kamar a silke da sauran riguna irin na fata. To waɗannan abubuwan sai aka ce dukkaninsu Allah subhanahu wataala shi ne ya yi shi don ya cika ni'imarsa gare ku, saboda ko kun ƙara sallamawa a gare shi. To idan mun ɗauki waɗannan ayoyi, to shi ne sai aka ce to su ne wannan dif'un ɗin da Allah ya faɗa. Lakum fiha dif'un, akwai gare ku wani abun da za ku kare jikinku da shi. Ko ku ce wal an'ama khalaqa lakum, kamar yadda Allah ya halicci mutum kuma sai ya halicci dabbobi gare ku. Shi ma Allah subhanahu wataala yake magana akai. Wal yanzuru al-insanu ila ta'amihi anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-arda shaqqa fa anbatna fiha habba wa 'inaban wa qadba wa zaytunan wa nakhla wa hada'iqa ghulba wa fakihatan wa abba mata'an lakum wa li an'amikum. To Allah subhanahu wataala ya ce wannan shine abinci gare ku da kuma dabbobi gare ku. Shi kuma Allah subhanahu wataala da ya ba ku ni'imomin, ya ba ku dabbobin, to sai sanya su cikin dabbobin kuma ga abubuwa guda uku wanda ya faɗa a ciki. Ya ce dif'u, akwai abin da zai tare ku, shine a za a iya ɗaukan kirgi a yi amfani da shi, za a iya ɗaukan suf a yi amfani da ita a yi rigar gashi, za a iya yin takalmi da fata, za a iya yin abubuwa da yawa, kai har gida wanda da suke yi, wanda za a yi shi kamar a bisa tsarin bukka amma na fata, sai a ɗauke shi sai a amfani da shi in ana so a kai shi can, in ana so a kai shi can. Shine ce tastakhifuna, shine Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana kai. Wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakanan wa ja'ala lakum min juludil an'ami buyutan, ya sanya muku kuna da gidaje daga fatun dabbobin nan da muka ba ku. Tastakhifuna yawma dha'nikum wa yawma iqamatikum wa min aswafiha wa awbariha wa ashqariha athafan wa mata'an ila hin. Wallahu ja'ala lakum mimma khalaqa zilalan wa ja'ala lakum min al-jibali aknanan wa ja'ala lakum sarabila taqikum al-harra wa saqtu. Kaga ya faɗa muku ga irin tsarin yadda ya zo. Wancan ginin daga dutse za a yi, wannan kuma daga fatun dabbobi za a yi. A shi a jikin dabbobi ga abubuwan nan za ku yi kare kanku, za ku yi a tare kanku daga jin wani abu ko.
Ko kuma yi da shi kamar gida na ku, shi ne dif'un. Sannan akwai manafi, amfani. Shi ma Allah subhanahu wa ta'ala yayi magana akan wa inna lakum fil an'ami la'ibra nasqikum mimma fi butuniha wa lakum fiha manafi'u kathira, sai ce wa minha ta'kulun. Kuma sai ce me? Wa 'alayha wa 'alal fulki tuhmalun. Kenan Allah subhanahu wa ta'ala shine yake muku wannan. Wallazi khalaqa al-azwaja kullaha wa ja'ala lakum min al-fulki wal an'ami ma tarkabun. Haka yake. Awalam yaraw anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman fahum laha malikun wa dhallalnaha lakum faminha rakubuhum wa minha. Kaga kenan duk akwai za a ci kuma a yi amfani da shi. Kenan haka Allah subhanahu wataala yake yi ma ni'ima ta wannan dabbobi da ya bayar a ciki. Kuma Allah subhanahu wataala yake cewa wa alaiha wa alal fulki tuhmalun wa yurikum ayatihi fa ayya ayati llahi tunkirun. Cikin ayoyin Allah wane ne kuke musu a ciki? To wannan Allahu allazi ja'ala lakum al-an'ama litarkabu minha ko wa minha ta'kulun wa lakum fiha manafi'u wa litablughu 'alayha hajatan fi sudurikum wa 'alayha wa 'ala al-fulki tuhmalun wa yuriikum ayatihi fa ayya ayati llahi tunkirun, a cikin suratul Mu'min ko Ghafir. Kaga kenan wannan duk yana nuna ga yadda Allah yake yi a ciki. To kenan mun samu dif'u, mun samu manafi'u, mun samu ci, ta'kulun. Akwai inda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa suratul Nahl, yana cewa wa inna lakum fil an'ami la'ibra, sai ce nasqikum mimma fi butunihi min bayni farfin wa damin labanan khalisan sa'igan lisharibin. To a nan ma sai aka ce wannan ma akwai amfani a ciki, shine ce daga ciki Allah ya ba ku wani abun da za ku yi lura da shi a cikin dabbobin ni'ima. Yace kaga mu ne muke shayar da ku na abun da ke cikinta, sai mu sanya min baini farfin, tsakanin farfin, wannan tumbi, wa damin, da jini, sai mu fitar da labanan, nono, khalisan, tatacce, sa'iban, mai daɗin sha, lisharibi, daga wanda za su sha shi, amma daga cikinsa ake fitarwa da shi. To kaga manafi kenan ya zo. Inda babu wannan amfani, ya za a iya yin haka? Wani hata kudu kuma daga ciki kuke ci. Sannan sai ce mai
ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون. وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرءوف رحيم.
To kaga nan bayan yayi gaya mana wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi. Ibnu Jarir at-Tabari, Ibnu al-Munzir, Ibnu Abi Hatim suna riwayan hadisi, suna riwayan riwaya daga Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma, yake cewa lakum fiha dif'un, ya ce shi wannan dif'u din, ya ce shine nasab na wannan dabbobi, naslul an'ami, su tsatsan wannan dabbobin abin da za su haifa shine dif'un din, ba wannan ba. Amma kaga mafi abin da aka tafiya a kansa shine ad-dif'u ma yustadfa'u bihi, shine wancan ayoyi da muka kawo a kai, wa ja'ala lakum min juludil an'am buyutan tastakhifuna wa ra'aytum wa yawma iqamatikum min aswafiha wa biha wa ashiya wa mata'an ila. Ya nuna bayani akan ainihin ta. To sai muka ce yanzu abin da ke akwai a nan shine Allah ya ce ya ba mu abin da za mu yi dif'u da shi, in ma tufafi ne mu yi da shi, ya ba mu amfani, in ma amfani ne mu yi amfani da shi, sannan ya ce kuma za mu ci daga cikin wannan abu, wa min hata kulun. To bayan kenan tunda kuna ci daga ciki, ta iya yiwa kenan iya amfanin ya kare a nan. Sai Allah ya ce a'a, ga wani abu, wala kun fiha jamalun, kuna da kuma wani kwalliya da ado da kyau da za ku samu, hina turihuna, lokacin da kuke maraitowa da dabbobinku in sun dawo daga kiwo, wa hina tasrahun, da kuma lokacin da kuke yin sammako wajen tafiya kiwo. To shi ma cikin wannan akwai jama'a, kyau a tare da ku. Malaman tafsir suka ce jama'a, in an ce jamalu, kyawu, Yana tafiya yana kasuwa ne akan waɗannan abubuwa. Akwai jamal na alkhilqa, halitta, kaga mutum ka gan shi da kyau ko bai yi ado ba. Akwai jamal na asura, kama da yanayi, sai ado, sai a ga adon da kyau ko da shi din ba kyakkyawa ba. To wannan jamal kenan. Akwai jamal na baɗini, aljamalul batini, wanda yanayin mutum ne zai canzu, ya canza daga wasu abubuwa da yawa, yana yawan son alkhairi ga mutane, yana son kawar da shari daga mutane, yana kame kai, yana haɗiye fushi, yana yafiya, yana rangwame, yana haƙuri. Duk waɗannan abubuwan aljamal ne, aljamalul batini ne, jamal na ɓoye. Sai suka ce sai kuma akwai jamal na al'af'al, ayyuka. Shi kuma ayyukan mutum ne zaka ga yana yin abu mai kyau. Wato kenan duk sanda zai zama zai yi abu, sai ya abun da wannan abun kyakkyawan abu ne. In hukunci zai yi, sai ya adalci. Idan rabo zai yi, sai ya adalci. Idan wani abu zai faɗa, sai ya faɗi adalci. Za mutum fa'adilu walau kana za ku ba. To waɗannan abubuwan duka baki ɗaya yana daga cikin jamal na ayyuka. Sai aka ce to ita kuma dabbobi ba me jamal ɗin nasu? Sai aka ce jamal ɗinsu shine Allah ya ba mu labari, ya ce hina turihuna, al-iraha idan an tafi da ita da yamma, tasrahun kuma as-sah shi kuma yana nufin tafiya da ita da safe. To amma sai aka ce menene hikima na fara ambatan dawo da ita da yamma akan fita da ita da sassafe? Ai da kamata sai ce hina tasrahuna wa hina turihun, amma sai ce hina turihuna wa hina tasrahun. Sai aka ce wato burgewar ta fi yawa idan sun dawo daga kiwo, saboda sun cika cikinsu, jikinsu ya yi mulmul, sun ƙoshi. To kyan gani a wajen mai kallo ya fi idan suna dawowa da yamma. Sai aka ce to hina tasrahun, to in aka nemi mai hikima, sai aka ce shi kuma kyan gani a wajen mai kallo yana koyuwa lokacin da aka sake su da safe, idan za su fita, mai dabbobi ya ga ga dabbobinsa ne, yanzu duk wannan dabbobin nasa ne, ko yanzu duk wannan dabbobin na wane ne za su fita. To wannan ma akwai burgewa. Shi yasa sai Allah ya zaɓi waɗannan abubuwa guda biyu ɗin, saɓanin inda ake kulle su a ɗaure da kuma idan suna kiwo. In suna kiwo sun kwakwazo a cikin jeji, in an dawo gida an kulle su, yaushe mutum zai je ya yana haska da torchlight dan ya ga kansu ne in ba da su ba? Amma in za su dawo to sun ƙoshi, akwai burgewa. In za su tafi nan kuma sun tashi za su tafi wajen wannan, akwai burgewa mutum ya ga gashi wannan dabbobin sa ne. Sai aka ce wala kun fiha jamalun, kyau da aka ce da kwalliya din, to shine wannan abun da mai kallo idan ya gani. In an gani za a ce ga su da kyau, in an gani za kai za ka gani ka ji sun burge ka kai mai kayan. Haka kuma mutane in sun gani za su ce wannan kayan na wane ne, abun ya ƙara ma kwalliya kenan da ado da kyau a cikin haka. Suka ce kamar yadda ya zamanto aikin alkhairi idan mutum ya zama ya yi shi, abinda ake cewa jama'al, abinda idan aka gani za a ga kyau a tare da mutum. Idan ya zama halayensa kyawawa ne, to kullum sai a riƙa ganin wannan kyan a fuskarsa. Amma idan halayensa munana ne, ko da yana da kyau, to sai kaga ba a ganin wannan kyan saboda munin halinsa. To wannan yana ɗaya daga ciki. Haka idan ka sa kaya masu kyau wanda suka yi kyau, in aka kalli kyan a jikin wannan, to sai a ga wannan kyau din ya bayyana har a jikin fuskarka, ko dai kai ka yi wa kayan kyau ko kayan su maka kyau. Akwai wanda kaya suna mai kyau, akwai wanda yana yi wa kaya kyau. To wannan duk yana ɗaya daga ciki. To wannan Allah subhanahu wataala shi yake saka sai to a dabbobi ma akwai irin wannan, hina turihuna wa hina tasrahun. Wani abu da take yi ba iya amfani ba kenan. Na'am.
نعم. وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرءوف رحيم.
وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرؤوف رحيم. وتحمل أثقالكم, haka dai wannan dabbobin suna ɗaukan asqalakum, kayan nauyinku, ila baladin, zuwa ga wani garin da lam takunu balighihi, ba za ku iya kaiwa wannan garin ba, illa bi shiqqil anfus, sai da matuƙar wahala ta rai, wato sai bayan kun sha wahala. Inna rabbakum, ku sani cewa shi Ubangijinku, Da ra'ufur rahim, mai tausayi ne gare ku, mai tausayi ne, rahimun ko mai jin kai ne, mai rahama ne. Allah ya gaya mana a nan wajen, ya yi magana a kai, ai gashi ya mun faɗi, ya ce wa inna lakum fil an'ami la ibra nasqikum mimma fi butuniha wa lakum fiha manafi'u kathira wa minha ta'kulun, sai ce wa 'alayha wa 'ala al-fulki tuhmalun. Kuma can ma kaga ya ce wa 'alayha wa 'ala al-fulki tuhmalun wa yuriikum ayati fa ayya ayati llahi tunkirun. Kenan ashe Allah subhanahu wata'ala yana ba da dama a cikin dabbobin a samu masu ɗaukan kaya. Kuma ya ce wa min al'an'ami hamulatan wa farsha, akwai wacce take ɗaukan kaya, akwai wanda ba ta ɗaukan kaya, amma dukkaninsu kulu min ma razaqakumullah. Kamar raƙuma suna ɗaukan kaya, kaga shanu ba safai ake ɗora musu kaya ba haka, balantana awaki da tumaki, in dai ba ƙaura za a yi ba, dan zaka yi za a yi ƙaura har su sai a ɗora musu abu a ɗaure a jikin su kama hanyar su, ba dai abin da aka saba kenan. Amma shi raƙumi shi ne yake ɗaukan laftu ya yi lodi, matuƙar lodi sosai, ya kama hanya ya tafi. Shi ne Allah subhanahu wataala ya ce wa tahmilu afqalakum. To nan wasu suka ce wannan abin yana nufin ya tare akan wajen shi raƙuma ne kawai, su ne masu ɗaukan kayanku, nauyinku haka, nauyi fiɗin shi ne wala yahmilu afqalahum wa afqalan ma afqalihim wala yus'alunna yawm al-qiyamati amma kanu yaftarun. Nauyin kaya, liyahmilu awzarahum kamilatan yawm al-qiyamati. Wannan wizar din kaga duk ana sa musu suna thiqal. Wa in tad'u muthqalatun ila himliha la yuhmalu minhu shay'un walau kana dha qurba. Wannan Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna mana cewa a ainihin nauyi shi ake nufi ga dukkanin abun da ya zama zai zama yayi nauyi a wajen ɗagawa, sawa'an ƙarfe ne, ƙasa ne, kaya ne, abinci ne, abin taki ne, ko miye, inda zai zama yana da nauyi ba za a iya ɗauka kawai ba, to su sai a ɗora musu. Za su kai muku zuwa ga garin da ba za ku iya kaiwa garin ba, illa bi shiqqil anfus, sai da tsananin wahalar rai. Haka duk qurra suka karanta shi bi shiqqil anfus, amma Abu Ja'far al-Madani ya ce illa bi shaqqil anfus, ya yi fata akan shi kuma. Wa tamilu afqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shaqqil anfus. Amma duk shi ma luga ne a cikin shiqqi. Inna rabbakum, Ubangijinku, la ra'ufur rahim, wallahi mai tausayi ne, rahimun kuma mai rahama ne. To mu je.
والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون.
Wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Kuma sannan sai aka ce kuma ya halitta muku alkhayla, ya halitta cikin abin da ya faɗa, khalaqal insana min nutfatin, khalaqa samawati wal arda, tun kafin nan ko khalaqal insana min nutfatin wal an'ama khalaqaha. Sai sai wace to kuma sai nan wal khayla wal bighala wa khalaqal khayla, shi za a takdiri wa khalaqal khayla, wato ya halitta al khayla a dawakai, wal bighala da alfadarai, wal hamira da jakuna, litarkabuha dan ku hau, wa zinatan kuma ku yi ado, wa yakhluqu ma la ta'lamun, kuma yana halittar abin da ma ku sani ba. To nan wajen nan ne magana. Wal khayla wal bighala wal hamira. Shin al khayla wal bighala wal hamira za a shigar da su a cikin wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi wa minha ta'kulun, ciki za ku ci? Ko kuwa khalaqaha lakum, ya halicci al khayla wal bighala, haka aka qurra'u duk sun fara fasara shi da haka, a sun karanta shi da haka, in banda wata kira'a da aka yi shaffa wasu ke cewa wal khaylu wal bighalu wal hamiru litarkabuha wa zina. Al khayl su ne dawakai, wal bighal da alfadarai, wal hamir da jakuna. Su kuma khalaqaha ya halicce su litarkabuha dan ku hau, wa zinatan kuma ku yi ado, wa yakhluqu kuma yana halittar ma la ta'lamuna, abin da ba ku sani ba. To a nan wajen to nan ne malamai aka ɗan yi musayin a fahimta akan wannan abu. Shin ana cin waɗannan abubuwan ko ba a ci? Ana cin dawakai ko ba a ci? Wasu malamai suka ce ba a ci. Dalili, Allah subhanahu wata'ala ya rarrabe wannan magana da ya zo sai ce Ga waɗannan abubuwa wal an'ama. Kuma an'ama ɗin nan ya gaya mana menene an'am din, kamar yadda muka ja a suratul an'am inda Allah subhanahu wataala ya faɗa min ad-dani ithnayn wa min al-ma'z ithnayn wa min al-ibli ithnayn wa min al-baqari ithnayn. To waɗannan takwas su ne, shine inda Allah subhanahu wataala ya ce wa anzala lakum min al-an'ami samaniyata azwaj kenan. Ya saukar muku daga an'am samaniyata azwaj, akwai sinfi sinfi guda takwas inda Allah subhanahu wataala ya ce ya khluqu fi butuni ummahatikum khalqan min ba'di khalqin fi dhulumatin thalath a suratul zumar. To a nan wajen kaga sai ya ce to a nan waɗannan daban, su kuma waɗannan daban. Saboda haka da khailu da bighal da hamir ba sa cikin an'am, ba sa ciki. Saboda haka suka ce ba za a ci ba. Ibn Qasim da Ibn Wahab da Ashhab duk suna riwaya daga Maliku, Imam Malik. A wajen wannan wajen ya ce wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi'u wa minha ta'kulun wa lakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqi anfusikum rabbukum ra'ufur rahim wal khayla wal bighala wal hamira. Ya yi ta'alilin sa da waɗannan abubuwa, litarkabuha, dan ku hau, wa zinatan, kuma ku yi ado, amma ba dan ci ba. Suka ce domin da dan ci ne da sai a ce litakuluha, saboda aklu ya fi rukubu amfani a jikin mutum. Ina ce sai an ci an koshi ne sannan za a nemi abin hawa a in baka ci ka koshi ba, ina magana waƙa akai ba. Wani lokaci in an shiga matsala ba abun hawan ake sokewa ba. Haka kamar yadda ya faru a Tabuk kenan. Wannan yana nufin kenan suka ce Maliku ya ce saboda haka litarkabuha aka ce, waɗancan min hata kulun su kuma suna nan, shi yasa sai ce ba za a ci ba. Akwai riwayar da Ibn Jarir at-Tabari yayi, Ibn Abi Hatim, Ibn al-Munzir da isnadin zuwa ga Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu. An tambaye shi akan yaya cin naman doki, sai ce wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Yace da al khayl da wakai, wal bighala da alfadarai, wal hamira da jakuna, an halicce su ne litarkabuha dan ku hau, wa zina dan ku ado ku kwalliya, wa yakhluqu ma la ta'lamun, kuma yana halitta abin da ku sani. Saboda haka sai ce a ba za a yi wannan ba a kai. Amma dukansu sai suka ce har ba haramci ba ne. Akwai waɗansu daga cikin malamai wanda suka ce haramiya ne a ci doki. Amma waɗannan mafiya yawan waɗanda suka ce ba a ci ɗin sai suka ce karhanci ne a ci. Kamar shi ma Imam Abdullahi bin Abbas yana ganin cewa karhanci ne a ci wannan ɗin dokin haka, don ga abin da aka ce don ku yi dan shi. Wasu suka ce saboda haka an faɗi samaniya ta zuwa a can, ga kuma yanzu an ce wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi'u wa minha ta'kulun. Cikin waɗancan wanda aka faɗa babu alkhair wal bigal wal hamir, shi yasa sai aka faɗi hukuncin su yanzu daban, sai aka ce wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina. Saboda haka ba sa cikin an'am da ba a faɗa ba. To wasu suka ce wannan ayar ita ce take nuna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yayi magana a cikin hadisi. Kaga kamar yanzu da muka zo da wannan, wasu suka ce a'a, a nan babu inda aka ce haramiya ce, ba inda aka ce ba za a ci ba. Saboda can da ya ce wal an'ama khalaqa lakum fiha dif'un wa manafi'u wa minha ta'kulun, ya fara magana kai sai ce wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina, ya ce dan ku hau kuma ku yi ado. Suka ce to tunda ba a ce wala ta'kuluha ba, to babu yanda za a ce kuma ba za a ci ba, dan haka za a ci, ba dai faɗi cin ba ne. Wannan su ma suka ce haka. Haka sai suka ce gashi yanda za a yi. To ga ayar Alkur'ani ga abin da ta yi magana a kai, ɓaro ɓaro ba ta fito ta ce kar a ci ba, ɓaro ɓaro ba ta fito ta ce a ci ba. Ita ne ta ce litarkabuha, ku hau, wa zina da ado. Maliku ya ce daga nan na gane ta'lilin da Allah ya ce li tarkabuha, dan ku hau, wa zinatan, kuma ku yi ado. Wato kamar an ce lamu ajlin ce, li ajli an tarkabuha wa zina, kuma li ajli an takuna lakum zina, dan ta zama ado da kwalliya a gare ku. Saboda haka suka ce kawai ado da kwalliya ake yi da su dan a hau kuma.
Ce wannan shine ainihin ma'anar da ke akwai a ciki. To Maliku ya ɗauki haka, Imam Abu Hanifa ya tafi haka, Al-Auza'i ya tafi haka, da sauran malamai da yawa suka tafi akan wannan abu. Kamar mu a mazhaban mu na Malikiya, to su ba a cin doki, sawa'an karhancin ne ko haramcin ne, amma ba a cin doki. Don haka mu ma ba ma cin doki. Amma wannan ba yana nufin cewa babu wata riwayar da ta nuna ana cin doki ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar hadisin da Al-Bukhari da Muslim suka riwaya da isnadin zuwa ga Sayyida Asma bintu Abi Bakr Siddiq radiyallahu anha, tace: naharna farasan ala ahadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama bil Madinati fa akalnahu. Haka tace, mun soke doki a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma a Madina, kuma muka ci. Haka tace. Haka akwai riwayoyi da yawa da aka ruwaito daga Jabir bin Abdullahi Ansari, musamman riwayar Imam Muslim, wanda yake nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu izini akan mu ci doki a Khaibar lokacin da muka yi wannan akai. Wasu malamai suka ce a wai dalilin da yasa aka ba da izini a ci dokin, wai ai saboda an shiga matsala ne ta wahala, shi yasa sai aka ce a yanka shi a ci, daga nan abun ya ɗauke. Waɗanda suka ce ana ci suka ce babu dalili, domin ba a ce daga nan kar ku ƙara ci ba, saboda haka sun ci. Saboda haka Jabir ya faɗa, ya ce akwai ma inda ce al'amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam luhumul khayl, manzo Allah ya ba mu naman doki mun ci a Khaibar. Haka ya ce. Saboda haka ya ce akwai. Haka akwai riwayan Anas bin Malik ta Muslim ya kawo ta, shi ma ta ce akwai. Ga wata riwayar ta Bukhari da Muslim da Sayyida Asma binta Abi Bakr Siddiq ta ce mun ci. Saboda haka ta ce sun ci naman doki. Saboda haka ta ce to wannan naman doki ana ci bisa ga wannan magana. Akwai riwayar da Abu Dawud da Nasa'i suka yi daga Khalid bin Walid, shi kuma yana cewa a manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na ha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an akli luhumil khayli wal bighali wal hamir wa akli kulli dhi nabin min as-sibai wa akli kulli dhi mikhlabin min at-tuyur aw min at-tayr. A wannan riwaya ta Khalid da sun ce a cikinta akwai wani rawi wanda yake da matsala a cikin wannan riwaya, amma Abu Dawud da Nasa'i sun kawo shi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani akan cin naman doki da na alfadari da na jaki da dukkanin wani ma'abucin farce daga, wato dukkanin ma'abucin fiƙa daga cikin namun dawa, irin fiƙa na haƙwari, ba sannan ya kuke sai mashi ba. Zagage, zagage, zagi, to zagi, to guda ɗansa ne.
Zaga.
Zaga. To, ku dai yi tunani ku Hausawa. Eh, ku dai yi tunani ku Hausawa. To, ni dai kun gane fiƙa ita ce irin wannan haƙwarin da za ka gani masu tsini a jikin dabba. To duk mai cin wannan, duk wani dabba mai wannan cin ya hana shi. Wa kulli dhi mikhlabin min at-tuyur da min at-tayr, da kuma dukkan ma'abucin farce wanda farcen sa yake da tsini ɗin nan, kamar irin su shago, su maiki da sauran su cin wannan, su kuma za ka ga haka suke da shi suke farauta, ya ce banda su ba za a ci ba. Kaga sai ya hada da wannan. Kamar yadda ya zo a ruwayan Anas bin Malik da ruwayan Jabir bin Abdullahi al-Ansari, yake cewa manzo na hana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an akli luhumil humuril ahliya, sai ce wa'azina fi luhumil khayl. Shi ma ne yana da cikin sahih. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi hani a ranar Khaybar akan cin a naman jakuna na gida, amma sai izini akan cin naman doki. Jakin dawa za a iya ci, amma jakin gida ba a ci. To wasu suka ce saboda haka da alkhair da albidan da alhamir din dukkaninsu baki ɗayansu ba a ci. Sai suka ce to inda ba a ci, yaya za a yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma a Khaibar ya ce kar a ci naman jaki bayan dama can ba a ci? Suka ce wannan ne ya nuna cewa ashe ana ci.
Amma yanzu banda naman jaki, saboda yadda wannan hadisin ya zo ya faɗa ce banda shi. Kenan da doki da alfadari za a ci, amma banda naman jaki, da manzon Allah ya yi hani akan naman jaki a Khaibar. Sai aka ce to akwai hikima a cikin rashin cin naman jaki. Me yasa? Aka ce ai shi jaki din yana ɗaukan, yana cin kazanta. Wasu suka ce a hanin da aka yi din na cewa an dirfafi jakuna da ci har irinsu yana nema ya kare, sai maza na ce kar a ci. Kaji wannan magana. Idan ina da wani ga muku suratul Nahl, to irin wannan mun fara shigowa lungunan ta kenan. Eh, irin lungunan ta kenan. Sai suka ce kuma a wannan dalilin da yasa aka hana ranar Khaibar din, ana buƙatar nama ne, sai ake ta ɗaukan, sai aka sake ɗaukan, ake ta kama wannan naman, ana ta kama jakuna ana yankawa. Sai manzon Allah ya ce kar a ƙara cin naman jaki kafin a raba ganima, saboda duk ana ta ɗauka ana cinyewa. Sai ga cewa ba a riga an raba ganima ba, za a cinye naman, za a cinye jakuna. Sai ce to kar a ƙara cin jaki, saboda haka an hana ne kafin a raba ganima. Ana gama raba ganima shi kenan kuma aka ci gaba, za a iya ci. Kenan har jakin ma za a iya ci. Saboda haka shi Imam Shafi'i ya tafi akan cewa lalle lalle za a iya cin naman doki, saboda babu wata aya da ta haramta shi. Hadisin da ya zo ya ce ya haramta, wanda Abu Dawud da Nasa'i da wasu suka ruwaya da Khalid bin Walid, sun ce akwai ingancinsa bai kai ingancin hadisin Asma bint Abi Bakar da ta ce mun yanka mun ci ba, bai kai ingancin hadisin Jabir ba da ya ce an ba mu mun ci ba, da sauran ruwaye-ruwayen da suka yi magana akan ci ba. To wannan yana ɗaya daga ciki. Akwai Al-Maturidi a cikin Tawilat al-Sunna, shi a cikin magana da ya magana kai sai ce to wato abun idan an kalle shi a ɗabi'ance za a ga ba ita shi yanayin yadda Allah ya halicci ɗan adam ko ya halicci mutum, za ka samu cewa akwai abun da a halittarka an sa maka cewa ba ka buƙatar shi. Kamar ɗan uwanka namiji, mutum ɗan uwanka, duk yadda ka ga ya kai da ya ƙoshi, ba za ka ji kana buƙatar ka ci namansa. Har kana ma iya cewa kai, yadda ka zama ƙaton nan da Allah zo ka goya ni wannan ba, amma ne da Allah zo in yanki wani abu na jikinka ci, to nan za ka samu babu shi a cikin ɗabi'ar ɗan adam. To sai fa idan wani yanayi ya shiga wanda ya fitar da shi daga ɗabi'arsa ta mutuntaka, ya mai da shi ɗabi'a ta wani abun daban, to kuma wannan shi kenan sai je wannan abubuwan daban kuma. Sai ce saboda haka idan ka kalli wani abu ko yara, idan aka ce ga doki a gidansu, babu ɗaya daga cikinsa da zai ce in na girma zan yanka dokin nan da ci. Ashe ɗabi'ar ɗan adam ba ta so ta ci doki. Saboda haka sai suka ce to kenan ya zama cikin khaba'ith. Ka Allah kuma ya ce wa yuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith. Suka ce to yana daga cikin khaba'ith, khabitha ne, tunda ɗan adam baya so. Wasu suka ce ba a cin sa ne saboda kyama. Amma idan ka kawo gida, ka kawo mai sunan abun, saniya ko sa ka tirke, ko ka kawo rago ka tirke, yaran ka suna kewayawa sai ka cewa a ai sallah ta yi za mu yanka shi, za a yanka, za a zo a yanka wane, za ka ji maganar yanka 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 suke. Doki me yasa ba a ce masa za mu yanka, mu yanka, mu ci, mu ci, a soya nama yau? Suka ce saboda ɗabi'a ɗan adam ba ta. Waɗanda suka ce ko da da haka ne din, wannan ba zai mai da shi a ce ba a ci ba, tunda nassi na Alkur'ani bai ce ba a ci ba, kuma ga nassin hadisi ya ce ana ci. Saboda haka kaga kenan sai a ce ai a nan ga shi mutane suka kasu. Waɗanda suka ce ba a ci ga dalilansu, sun ce sun samu daga ayar ne saboda ya ce litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Yace mu ma mun samu daga ayar ne ta cewa ana ci, dan da ayar ta zo ba ta ce kar ku ci ba. Saboda haka suka ce to shikenan. Kuma suka ce ai Allah subhanahu wataala yayi magana yana cewa Wa ma lakum alla ta'kulu mimma dhukira ismullahi alayhi wa qad fassala lakum ma harrama alaykum illa ma dhurritum ilayhi. Me yasa ba ku ce ba za ku ci ba daga abin da aka yanka shi da sunan Allah? Wa qad fassala lakum, bayan Allah ya rarrabe muku, ma harrama alaikum, abin da ya haramta gare ku. Aka ce ya rarrabe mana wannan abu a gurare da yawa. Za ka ji Allah subhanahu wataala ya yi magana ya ce a na farko alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrat. Sai ku kunya ku yau karatun wato yana buƙatar sai an tsaye da hankali. Alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrat wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'itha. At-tayyibat daɗaɗan abubuwa tsarkaka, al-khaba'is munanan abubuwa waɗanda suke ba su da tushe ko ba su da kyan gani ko kuma ana kyamata su, kamar yadda wasu suke magana. An yi riwaya daga Imamu Ja'far Sadiq akan maganar zancen cin doki, sai ce eh, shi ne yana kyamarsa, wato ba zai ci ba dan yana kyama, ko kuwa yana dai kyamarsa, ko da bai fito a lafazin ya ce ba zan ci ba, ya ce amma dai yana kyamarsa. Wannan yana ɗaya daga ciki. Kamar damo ne, a ruwayar da aka yi, aka kawo damo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce to ku je ku ci. Suka ce ya Rasulullah, kai ba za ka ci ba? Ya ce ba zan ci ba. Suka ce a to ya Rasulullah, to kai ba za ka ci ba kenan haramiya ne kenan? Ya ce a'a, ba haramiya ba ne, kawai ina kyamarsa. Haka ya ce. Saboda haka suka ce wa ya'lamu alaihim al-qaba'ith, kaga ɗaya ko? Sai akwai hurrimat alaikum al-maitatu wad-damu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghayri llahi bihi wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan naqiyatu wa ma akala sabu illa ma dhakkaytum wa ma dhubiha ala an-nusbi wa an tastaqsimu bil azlam dhalikum fisq. Waɗannan abubuwa Allah subhanahu wa ta'ala yayi magana, ya ce ga abin da ya haramta muku: al-maitatu mushe, waddamu da jini mafi wuka, wa lahmul khinziri da nama khinzir, wa ma uhilla da dukkanin abin da aka daga murya wajen yankan sa li ghairi llahi bihi, wal munkhaniqatu sai wacce aka shaƙe har ta mutu, dabbar da ana ci cikin dabbobi da kuke ci aka kama ta aka shaƙe din, wal mawquzatu da wacce aka yi ta duka har ta mutu, wal mutaraddiyatu da wacce ta gangaro daga saman tudu ta faɗo ta mutu, wal nadiyatu da wacce ƴar uwarta ta soke ta ta mutu, wa ma akala sabu da abin da naman dawa ya ci, illa ma zakkaitu sai abin da kuka je kuka riska da ransa kuka yanka, amma in har ya ci ya rage ne abin ya mutu ba za ku ci ba. Wa ma zubi ala nusbi da abin da aka yanka shi saboda bautar gunki, wa an tastaqsimu bil azlam kuma ya haramta muku kar ku ce za ku yi rantsuwa ko wani abu da wannan abin da ake ce masa al azlam a ƙoƙari wani kaya ne na duba tun a zamanin da ake yin sa, ake sai ce wannan su ne. To kaga nan sai suka ce ga su, su ne wa fassala lakum ma harrama rabbukum alayhi. Sai suka ce sai aya ta uku: qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amu illa an yakuna maytatan aw daman masfuhan aw lahma khinzirin fa innahu rijsun aw fisqan uhilla li ghayri llahi bihi faman ittara ghayra baghin wala 'adin fa inna rabbaka ghafurur rahim wa 'ala alladhina hadu harramna kulli dhi dhufr. A suratul an'am suka ce wannan ni ban ga abin da Allah ya haramta ba cikin abin da ya saukar gare ku sai waɗannan abubuwa. Suka ce to saboda haka a nan a cikin waɗannan abubuwan da Allah ya faɗa bai ce doki da jaki da alfadari ba, don haka su ba su shiga ciki ba. Wasu suka ce a'a, tun da ya ce khaba'itha wa yuharrimu alaihimul khaba'itha to sun shiga ciki saboda su ma suna daga cikin khaba'ith. Saboda haka suka ce ba za a ci. To kaga kenan wannan to a taƙaice dai har yanzu gaskiya ba mu gama wannan fasara. Eh, amma dai abin da ke akwai a ciki shine Malikiya ba a cin doki, mu kuma mazhabar Malikiya muke bi, dan haka ba ma cin doki, musamman ma ga shanu nan da yawa ba su yi wannan a ciki abin. Amma wannan ba yana nufin cewa masu cin doki ba su da hujja ba. Da gwara a sani suna da hujjar da suka dogara da ita. Yawwa, in ba za su yi taƙiyidi da mazhaba ba shikenan, ba wani abu. In sun ga cewa za su yi taƙiyidi da mazhaba, to wannan kuma shi ne. Amma dai gobe akwai sauran karatu a nan wajen, dan har yanzu ba mu sauko daga kan dawakan ba da albarkan ba. So insha Allah ta'ala a darasin mu na gobe za mu karasa kuma sai mu ga kuma yadda hali zai ba da ci. Insha Allah ta'ala. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. اللهم إنك عفو تحب العفو عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا فقيرا إلا أغنيته، ولا طالبا إلا علمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Maulana da sakar alheri da ƙara lafiya. To.